Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Tashin Hankali, mallakar Maman Abdul Jalal. Cikin ƙarin tashin hankali ta jingina da jikin bangon saboda jin shiru da ta yi, zuba ido ta yi ta ga fitowar Jami tare da tunanin irin matakin da ya kamata ta ɗauka. Abin mamaki, babu alamun Jami bata fito ba kuma bata daina maganarsu ba. Take zuciyarta ta fara ayyano mata munanan tunani game da dukkan su biyun. Kanta ne ya daɗa sarawa, zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi pat pat. Rintse idanunta da suka soye ta yi don ko kaɗan bata ji alamun kuka ba balle a kai ga tunanin samun sassauci. Wani irin ƙuna zuciyarta ke yi yana kuma daɗa ingiza ta cikin mummunan tunanuka. Dole ta ɗau mamaki kan Jami a yau, kuma yanzu ba sai an ɗau lokaci ba kafin ta koma kan uban gayyar. Lallai ta yarda da maganar da ake cewa makashinka na tare da kai. Wato duk tsawon lokacin da Jami ta ɗauka tana nuna mata mutunci, ashe zuciyarta ba haka abin yake ba. Cin amanarta suke yi ita da mijinta, ɗan uwanta wanda take jin ta yarda da shi fiye da tunanin mai tunani. Wani irin bushewa zuciyarta ta ji ta yi, ƙarfi ya fara shigarta, jirin da take ji ya fara sakinta. Kwashin papers ɗin da pen ɗin da ke hannunta ta watsar, ta yi hanyar ƙofar gida kamar ana tura ta. Duba-duba ta shiga yi har Allah ya sa ta hango wata sharɓeɓiyar bulala. Cikin azama ta ƙarasa ta ɗauka, sannan ta juya cikin zafin nama fiye da yadda ta fito. A hankali ta buɗe ƙofar ba tare da ta yi sallama ba, zuciyarta na tsananta bugawa. Takalmansu ta tsaya kallo tana jin wani ƙarin baƙin ciki yana shigarta. Lallai wannan shi ake kira tashin hankali, mutane biyu makusantanta yau su suke cin amanarta. Kutsa kanta ta yi cikin falon tana ciza leɓenta na ƙasa cikin zafin rai. To fa, yau an taɓo Fulani. A hankali ta buɗe labulen ɗakin, cikin sanda take takawa za ta shiga ɗakin. Idanunta suka sauka kan Jami da ke kwance cikin kujeru tana karkaɗa ƙafafu, idanunta a lumshe, fuskarta ɗauke da murmushi. Ga dukkan alamu ta yi nisa cikin tunani. Tunanin yadda za ta fallasa mishi sirrin zuciyarta take yi da kuma yadda take hango za ta iya samun nasara cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. Tunda dai yanzu sun yi sabo da shi har yana ɗan sakar mata. Bayan haka, ta ɓangaren Dija tana ganin abu ne mai sauƙi saboda ta riga ta santa da sauƙin kai, kunya da kuma kawaici. Zai yi wuya ta samu matsala ta ɓangarenta, har gwara ma uncle ɗin tana ɗan shakka shakka shi. Hango yadda idan ta samu karɓuwa za su kasance cikin rayuwa mai daɗi cike da kwanciyar hankali take yi, shi yake sa ta yawan sakin murmushi. A yanzu babu abin da take jira irin ta ga fitowar shi daga cikin ɗakin. Yau dai ta yi wa kanta alƙawarin za ta bayyana mishi sirrin zuciyarta kafin matar shi ta dawo. Kayan jikinta Dija ta bi da kallo. Wani ɗan banzan shiga ta yi na matsatsen wando wanda ya fito da dukkan ilahirin shape ɗinta, sai wani ɗan ƙaramin top da ta sa mai hannayen igiya ya kama ta tsaf. Shigar dai kamar ta mai zuwa club. Hijabinta na uniform ta cire ta wullar, ta rage da rigar iya gwiwa da wando na makaranta. Bata yi wata wata ba ta daga bulalar ta lafta mata da iyakar ƙarfinta wanda ya yi sanadiyyar zaburar Jami. Tare da sakin wata razananniyar ƙara saboda azabar zafin da ta ji ya shige ta lokaci guda a bazata. Kafin ta yi wani yunƙuri ko ta fahimci abin da ke faruwa, Dija ta sake ta ƙarƙarewa ta zabga mata bulalar. Ware murya ta sake yi ta zumbuɗa ihu tana neman hanyar guduwa. Ita kuwa Dija cikin zafin rai take jibgarta, tsakaninta da Allah ta hana ta damar fita. Ganin ba za ta bar ta ba ya sa Jami ta fara ƙoƙarin kare kanta ta hanyar kaiwa bulalar wawura da nufin ƙwacewa. Amma ina, Dija ta hana samun damar aikata hakan. Sai ma ƙara ƙaimi da take yi wajen tsalawa hannayenta bulala. Uncle Smart da ke cikin bacci ya farka ba shiri saboda jin ihun da Jami ke yi, duk da bai tabbatar da wa ke ihun ba. Jin ƙarar bugu da ya yi ya ƙi ƙarewa ya sa shi fitowa daga ɗakin a sukwane. Abin da ya gani ne yi bala'in kulle mishi kai da bashi mamaki. Khadija mai sanyin hali da sauƙin kai yau ita ke jibgar ƙawarta abokiyar hirarta, to me ya haɗa su haka? Cikin azama ya ƙarasa ya riƙe bulalar da Dija ta ɗaga za ta sake zabgawa Jami ta baya. A guje Jami ta bar ɗakin cikin tarin azaba da zugin da take ji duk jikinta na yi mata. Dan Dija dukan hauka ta yi mata, duk inda ta samu sauke bulalar kawai take. Cikin huci da zafin zuciya Dija ta yi yunƙurin ƙwacewa, amma riƙon da ta yi mata ya hana ta samun damar hakan.
Ka sake ni, ta faɗa cikin takaici tana kuma daɗa fincikewa daga hannun shi. Juya da ita yayi tana fuskantar shi ya ce, me ta yi miki ne, Khadija? Wani irin kallo sama da ƙasa ta yi mishi da idanunta suka rine da ɓacin rai. Wandon bulun shadda ne a jikin shi, sai farar vest babu riga. Wani irin tafasa ta sake ji zuciyarta na yi. Wai me ta yi mata yake tambaya, tsabar ya gama raina mata wayo. Irin bai san da ma zuwan Jamin falon ba. Ta ayyana hakan a zuciyarta. Yanayin da ya ganta ciki ba ƙaramin tsorata shi yayi ba, dan zai iya cewa bai taɓa ganin ɓacin ranta irin haka ba. Kallon da take mishi kuwa kallo ne na tsantsan tsana da ƙyamata. Cikin ƙullewar kai ya sake cewa, me ya faru ne, Khadija? Ƙwacewa ta yi daga riƙon da ya mata cikin zafin rai ta nufi wajen kayanta. Ta fara haɗawa cikin jaka guda. Biyo ta yayi cike da ɗimbin mamaki ya ce, me kike yi haka, Momi? Ko kallon shi bata yi ba. Ta ci gaba da abin da take yi tana jin zafin zuciyarta yana ƙaruwa, don ita a tunaninta raina mata hankali kawai yake yi. Cikin mutuwar jiki ya tsaya yana kallon ikon Allah. Wannan wata iriyar zuciya ce da ita, duk da jibgar 'yar mutane da ta yi bata huce ba, har ma shirin barin gidan take yi. To wai me ya haɗa su haka ne? Har ta gama haɗa kayanta ta ɗauki kuɗi ta zuba cikin handbag ta fara jan jakarta ba tare da ta sake kallon shi ba. Ita kanta bata gama yanke shawarar inda ya kamata ta nufa ba, gida can Dorofi za ta koma ko kuma gurin Gwaggo za ta je. Idan ta je kuma me za ta ce musu ya haɗa su? Gara ta je gurin Gwaggo dai, tana ga zai fi da ta je Dorofi. Da wannan tunanin ta samu ƙwarin gwiwa ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Da azama ya fincike jakar daga hannunta har ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Kasancewar ba wani ƙarfin kirki ne a jikinta ba, ga ciwo, ga ɓacin rai, ga kuma tun safe rabanta da abinci. Dukan Jami da ta samu ta yi ma tsabar ɓacin rai ne da zafin zuciya. Tarota ya yi ta faɗo jikin shi yana binta da kallo. Tamtarin tsaye idanunta don tsakaninta da Allah ba ta son kallon shi. Ko ni na yi miki laifi bai kamata ki yanke min hukunci ta hanyar tafiya ki bar ni ba, balle kuma ni a iya sani na babu abin da na yi miki. Ki tsaya ki sanar da ni damuwarki mu nemi mafita shine abin da ya dace ba tafiya ba. Yanzu ina kike nufin zaki je? Idan kin tafi me zaki ce? Wani kallo ta watsa mishi ba tare da ta shirya ba, jikinta har rawa yake yi tsabar fitina da ɓacin rai. Ta tambayi zuciyarta, me nake aikatawa ne haka? Saboda ganin yadda ya maida kanshi kalar tausayi ga kuma maganganun shi da ke nuna alamun kamar bai mata komai ba. Tafin hannunta ya kama yana murzawa a tausashe ya ce, Momi, dan Allah ba dan ni ba ki daina min irin wannan kallon. Ki sa wa zuciyarki salama, ki nutsu ki faɗa min abin da ya faru ke da Jami. Da sauri ta ƙwace hannunta tana bin shi da mummunan kallo, a ranta tana tuna da za ta iya babu abin da zai hana ta ɗura mishi ashar in zai samu ma har da ƙwararan maruka kafin ta bar gidan. Sai dai ta san abin da ba za ta iya ba ne har abada, shi yasa ma take so ta nisance shi kafin zuciya ya kai ta ga aiwatar da mummunan aiki a kansa. Khadija, please tell me me ya faru? Ya sake tambaya a raunane. Babu abin da ya faru, tafiya zan yi in barka da Jaminka ku ci gaba da rayuwarku kamar yadda kuke so, don ina ga zama na takura muku nake yi. Ba zan iya zama da kai ba uncle, bayan na gane cewa amana ta kuke ci. Ras ras ya ji wani irin tsinkewar zuciya. Kar dai Jami gadar zare ta haɗa mishi, ba dai kashe mishi aure take son yi ba. Tabbas alamu sun nuna haka. Idan idanun shi ba ƙarya suke mishi ba, wasu 'yan iskan diresin ya ganta da su saɓanin ɗazu da ta shigo da bunjimeman hijabi. Tabɗi, lallai ya tabbata Jami shu'uma ce, ya yarda cewa wata macen ta fi shaiɗan shaiɗanci. Wani tuƙuƙin ɓacin rai ne ya tokare mishi maƙoshi. Lokaci guda yanayin shi ya canja. Cikin zallar ɓacin rai muryar shi har wani irin shaƙewa yake yi ya ce, yanzu Khadija zargina kike yi? Duk zaman da muke yi da ke baki yarda da ni ba kenan, har yanzu baki gama tantance halayena ba. Ni kike zargi ina cin amanar ki da Jami? Yana maganar ne yana nuna ƙirjin shi da yatsan shi. Idan ke baki yarda da ni ba Khadija, wa kike tsammanin zai yarda da ni? Ya ƙarashe maganar muryar shi na kirakin. Har zai ƙara magana sai kuma ya fasa ya juya ya ɗauki rigar jamfar shi ya saka ya fita a hanzarce, zuciyar shi na mishi ƙuna. Kuka mai cin rai ta rushe da shi tare da zamewa ta yi zaman dirshan a tsakiyar ɗakin. Me hakan yake nufi? Da gaske babu abin da ke tsakaninku ko kuma yana so ya yi wasa da hankalinta ne? A ɓangaren Jamu kuwa tun da ta samu ta tsere ta shige ɗakinta ta zauna cike da baƙin ciki da kuma mamakin abin da Dija ta yi mata. San bata tsammaci haka daga gare ta ba, kallon jikinta ta shiga yi cikin tarin takaici, wai kamar Dija ce ta yi mata wannan irin duka har jikinta ya yi ruɗu-ruɗu. Ina ba zai yiwu ba, sai ta rama, ita bata samu cikar burinta ba a barta da tsamin jiki.
Ita a ganinta ma abun kunya ne a ce kamar Dija ta yi mata irin wannan dukan. Tana ta sakawa da warwarewa ta ji an buɗe ƙofar su Dija. Leƙawa ta yi ta windo ta hango shi ya fito, fuskar nan a haɗe babu alamar annuri ko kaɗan. Kaɗa kanta ta shiga yi tana murmushin mugunta, yau dai sai dai a yi wacce za a yi, amma sai ta rama dukanta. Sai da ta tabbatar zuwa yanzu ya yi nisa ta fito a sukwane ta yi hanyar part ɗin. Ita kuwa Dija zaune take a ƙasa ta jingina kanta jikin kujera a falo, idanunta a limshe, sai dai ita kanta bata san kalar tunanin da take yi ba. Da ƙarfi ta ji an banke ƙofar su, sai da ta razana ta miƙe tsaye. Ido huɗu suka yi da Jami da ke huci kamar wata zakanya tana nufota. Dam dam Dija ta ji ƙirjinta na bugawa, saboda yau kam ta san ta shiga tara ba uku ba. Idan a girma ne ta san Jami ta girme ta, idan ƙarfi ne ta san bata isa ta haɗa ƙarfinta da Jamu ba. Dan ƙirarta na ƙarfafa ne. Ɗazuma da ta samu ta zane ta, ita kanta ta san dan ta shammace ta ne, da bata gane ƙaniyar kakarta Hajja Inna ba. Cikin wani irin bayyanannen tashin hankali take kallon Jami, a ranta kuwa tunanin hanyar da za ta bi ta kare kanta take. Ganin ta ƙaraso kusa da ita yasa ta saurin matsawa baya. Cikin zafin nama ta rarumo kwalbar turaren wuta ta saita goshinta ta kwaɗa mata. Ihu Jami ta yi tare da dafe wajen cikin azaba, cire hannunta ke da wuya ta ga jini na kwararowa. Ita ko Dija ganin ta fitar mata da jini a jiki, wani tsoro ya sake shigarta, gashi babu hanyar guduwa dan Jami na ta hanyar ƙofar fita. Wani irin kukan kura Jami ta yi ta daka tsalle ta yi kan Dija. Cikin ɓarin jiki da zara idanu Dija ta kauce, zuciyarta na daɗa tsinkewa. Bata ankara ba ta ji ta bugu da jikin TV stand, duk da zafin buguwar da ta yi bai hana ta saurin yunƙurawa ba. Dabara ya faɗo mata, kamar ƙiftawar ido ta zare wayar AB daga jikin TV. Jami na ƙarasowa ta kawo mata duka a kafaɗa, bata yi wata wata ba ta harɗe wuyan Jami da wayar AB. Daidai lokacin da Jamin ta sauke mata mari, cikin zafin nama ta murɗe igiyar a wuyan Jami. Ganin Jamin na ƙoƙarin murɗe ta, ta yi saurin komawa ta bayanta, hannunta riƙe da igiyar da ɗan guntun ƙarfinta da ya rage mata ta daddage tana cije haƙora ta jawo igiyar suka zube dukansu biyu a ƙasa suna mai da numfashi. Jami na ƙoƙarin fitar da kanta daga cikin igiyar, ita kuwa Dija sai daɗa tamkewa take yi don ta san idan igiyar ya kubce mata kashinta ya bushe. Ha ha ha, Jami kin haɗu da muguntar Fulani. Murginawa Jami ta yi da niyyar hayewa kan Dija ta ji an ɗago ta. Kanta ankara sai saukar tagwayen maruka ta ji a fuskarta. A gigice ta ɗago suka yi four eyes da Uncle Smart, fuskar nan a murtuke ya yi jazir. Ganin mai cetonta ya shigo ya sa ta sakin igiyar ta miƙe da ƙyar tana mai da numfashi. A hankali ta ja ƙafafunta ta shige ɗaki, ko ba komai ta ɗan ji relief saboda maruka da ta ga ya kwakkwaɗa mata. Me ya dawo da ke ɗakin nan, ‘yar iska? Kuka ta fashe da shi tana murza wuyanta da makale da igiya har yanzu. A hankali ta warware igiyar, zuciyarta na tsananta bugawa. Ga azababban tsoron da ya shige ta ganin yanayin fuskar shi. Kallon shatin igiyar yayi a zuciyar shi yana godiya ga Allah da ya sa shi tunanin dawowa gida yanzu. Ba don haka ba bai san irin ɓarnar da za su yi ba, don ya tabbata sai sun yi wa juna illa. A yadda ya lura ita Khadija taurin zuciya da zafin rai ne ya sa ta iya tsayawa haɗa jiki da Jami. Yayin da ita Jami ya lura akwai ɗan banzan naci a tare da ita. Ba don kuma taurin zuciyar Dija ba ya tabbata sai ta yaba wa aya zaƙinta don ƙarfin ba ɗaya ba ne. Me ya dawo da ke? Ya sake faɗa a tarwatse. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri uncle, babu abin da na mata fa ta hauni da duka. Wani banzan kallo ya bi ta da shi sannan ya ce, babu abin da kika yi mata, an ce miki ita ɗin mahaukaciya ce da za ta hauki da duka babu dalili? Me ya shigo da ke ɗakinta ba ta nan in the first place? Me kika zo yi? Kukanta ta ci gaba da yi, baƙin ciki 10 da 20 sun haɗu sun mata yawa. To ma me za ta ce mishi a yanzu? Wannan damar ta riga ta kuɓuce mata. Kallon takaici ya bi ta da shi. Wannan idan ya tsaya dukanta ma illata ta zai yi a banza bayan wanda Dija ta yi mata. Don ko ba a faɗa ba ya san yadda shatin igiyar nan ya fito a wuyanta ba ƙaramin wuya ta sha ba. Ga fasasshen goshi har ya tasa. Ga kuma dukan ɗazu. Ba da ke nake ba, kin tsaya kukan munafurci ko sai na nemo brother ɗinki ki yi bayani a gaban shi. Hantar cikinta ce ta ji ta yi wani irin kaɗawa, jikinta ya ɗau ɓari, ta shiga tuno warning ɗin da Anti Tala take yawan yi mata akan shi. Kuma ta sha sanar da ita idan ta kuskura ta ji wani abu akan haka sai ta sanar da yayanta, kuma ba zai mata da sauƙi ba kan hakan. Idan ba ta yi hankali ba ma maida ta gidansu zai yi. Ita kuwa yanzu a rayuwarta babu abin da ta tsana irin komawa gidansu saboda rashin jin daɗi da kwanciyar hankali da ke cikin gidan. Tunda Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa matan baban suka sa ta a gaba, kullum cikin ɓacin rai take.
Dalili ma kenan da wanta ya je ya ɗauko ta daga ƙauyen ya dawo da ita wajen shi, ya sama mata karatu har ta haɗa difloma. Cikin ƙarin sautin kuka ta haɗa hannayenta guri guda tare da durƙusawa, "Don Allah uncle, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, ko ƙofar nan ba zan ƙara zuwa ba tunda ba ta so. Better kuma ki tabbata idan na ga ko da ƙwarzane kaɗan a jikin matata, you must be in for it." Gyaɗa kai ta yi tana ci gaba da kuka kafin ta fice da tarin baƙin ciki ga tsamin jiki. Duk maganar da suke yi tana jiyo su daga cikin ɗakin. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, sai ta samu kanta da tuhumar kanta da rashin kyautatawa uncle ɗin nata saboda saurin zargin shi da ta yi ba tare da ta tabbatar ba. Kife ya same ta kan gado, ya wuce ta ya shiga toilet ya ɗauro alwalan la'asar ya fito. "Ba za ki yi sallah ba ne?" Abin da ya ce kenan yana shimfiɗa sallaya don yana tsoron sake fita ya bar su a gidan su kaɗai. Sumi-sumi ta tashi ita ma ta shige toilet ɗin kanta a ƙasa saboda wata iriyar kunyar shi da take ɗawainiya da ita. Yana tsaye har ta fito ta zura hijabinta, ba ta yarda sun haɗa idanu ba. Kan sallayar da ya shimfiɗa mata ta je ta tsaya ya ja su sallah. Suna idar da sallah ta haɗa kai da gwiwa, fuskar ta yana kallon gefe, idanunta suna tsiyayar da hawaye. Bai jima sosai ba ya shafa addu'ar da ya yi. Ya miƙe ya je ya haɗo mata tea. Har ya dawo ya same ta a yadda take, kuma har yanzu idanunta ba su bar tsiyayar ƙwalla ba. Kusa da ita ya ajiye kofin tea ɗin yana motsawa da cokali ya kalle ta. "Wai kukan me kike yi ne haka? Ke da duka kuma ke da kuka?" Share hawayenta ta shiga yi, ita kanta ba ta ce ga takamaiman abin da yake sa ta kuka ba a yanzu. Sai dai ta san ba ta jin daɗin jiki da zuciyarta, duk da kuwa ta fahimci uncle ɗin nata bai da wani laifi. So take ma ta bashi haƙuri kan bahaguwar fahimtar da ta yi mishi, amma bakinta ya mata nauyi ta kasa aikata hakan. Sai dai fa duk da haka za ta so ta san abin da ya shigo da Jami ba ta nan, kuma har ta jiyo su suna magana, za ta so ta san cewa wani irin magana suke yi. Tun da ya miƙo mata ta sa hannu ta karɓa ta fara kurɓa kaɗan kaɗan, ba don tana jin daɗin shi ba sai don yunwar da take damunta. Ya jima zaune yana kallon yadda take sha cikin rashin kuzari, ga fuskar ta babu alamun walwala, gashi kuma sai kawar da fuska take ba ta son su haɗa idanu. Iska mai zafi ya furzar sannan ya miƙe a sanyaye ya koma kicin ya zubo mata abinci, ko ba komai ya san yunwa na ɗawainiya da ita. Zafin zuciya ne kawai ya hana ta neman abinci. Yana dawowa ya jiyo ta tana kwarara amai a toilet. Da sauri ya ajiye abincin ya iske ta can sai kakarin amai take yi. Ta gama amayar da duka tea ɗin da ta sha, sai yunƙuri take yi babu komai a cikinta. Sai da ya gyara wajen yana mata sannu sannan ya haɗa mata ruwan wanka, zuciyar shi fal tausayinta. Rawar sanyi ta shiga yi lokacin da ta fito daga wankan. Kwanciya ta yi jikinta sai karkarwa yake yi, babu yadda bai yi da ita ba su tafi asibiti ta ƙi. A cewar ta mura ce ta sa ta amai da ciwon kai. Ƙarshe dai magani ya siyo mata ya tilasta ta ɗan ci abinci ta sha maganin da ƙyar kafin ta koma ta kwanta. A ranar da ya zaman jinya ya yi don dukkansu zuciyoyinsu ba daɗi. Jamu kuwa tun da ta koma ta kwanta take ta kukan baƙin ciki da takaici. Yaran yayanta sun yi tambaya har sun gaji, babu wanda ta kula a cikinsu. Sai dai antinta da ta dawo ta ganta a haka ta tambaye ta, nan ta sharara mata ƙaryar ciwon kai da jiri ke damunta. Ko da ta ga kumburin goshinta kuwa ta tambaye ta, ce mata ta yi za ta fita ne jiri ya kwashe ta ta bugu da ƙofa. Jikinta kuwa bata yarda antinta ta gani ba don kada ta bincike ta, sai lulluɓewa take yi cikin hijabi. Har dare Dija na kwance, sai dai zuwa wannan lokacin ta ji sauƙin ciwon kan da ke damunta sai rashin kuzari. A sanye take komai, ga kuma kunyar uncle da har zuwa yanzu bai barta ba. Sai da ya gama duk abin da yake yi kafin ya yi shirin kwanciya, a lokacin duk a tunanin shi ta yi nisa a bacci saboda yadda ta yi lamo ta rufe idanunta. Tofe su ya yi da addu'a ya kwanta tare da rungume ta ta baya. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke a ranta tana tunanin ba za ta iya bacci ba tare da ta bashi haƙurin laifin da ta yi mishi ba. Bai zata ba ya ji ta ce, "Uncle, ka yi haƙuri don Allah." Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Baki bacci ba?" Jin ta yi shiru ya sake cewa, "Me aka yi?" "Ni dai ka yi haƙuri," ta sake cewa a sanyaye. "Yi baccinki, ni baki min komai ba." Cikin muryar kuka ta ce, "Uncle, wallahi na daɗe ina zargin Jami tana son ka, kuma yau da na ji kuna magana a kicin sai na yi zaton kuna soyayya ne." Katsai ta yi da cewa, "Jamin ce ta ce miki tana so na? Wallahi uncle, Jami tana son ka." "Daidai kenan ai momi, ke kika nuna mata hakan, ke kika bata ƙofa, kika nuna mata za ta iya son mijinki ba tare da hakan ya dame ki ba. Ke kika koya mata ta so mijinki, sannan kuma yanzu kika kama ta kika yi ta ɗirka kamar kin sami 'yar cikinki, kika shaƙe ta har kika kusa kashe musu 'ya. Ni dai ban ga laifin Jamu ba, ke ce mai laifi," ya faɗa cikin halin ko in kula.
Cikin kuka mai sauti da ƙunar rai ta ce, "To ni kuma me na yi, uncle?" Cike da son kular da ita ya ce, "Kin yi da yawa, Khadija, ta ya kina mace za ki bar wata ta riƙa yi miki dutinki? Jami fa ita ke welcoming ɗina idan na dawo gidan nan, ita ke karɓa min abin da na riƙe, kina kallo ba tare da nuna damuwarki ba. Kina cikin gidan nan zan shigo ko kallon arziki ba zan samu daga gare ki ba, sai Jami ce ta tarba. Kin nuna mata ba kya kishi na, baki damu da ni ba, son da kike mini bai kai ki nuna min kulawa a cikin mutane ba. Shi yasa take tunanin ko ta nuna min so abin ba zai wani dame ki ba, tunda ke din ba wani so na kike yi sosai ba. Wallahi uncle ina son ka," ta faɗa ba tare da ta san lokacin da maganar ta fito daga bakinta ba. Ɗub suka ɗauke wuta dukansu su biyun, ita nata kunya ne ya lulluɓe ta, yayin da shi kuma jin kalmar da bai taɓa ji daga bakinta ba ya kusa daskarar da shi. A hankali ya juyo da ita suna fuskantar juna, murya ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa ya ce, "Me kika ce, Mommy? Ban ji da kyau ba." Shiru ta yi tana tuna yadda za ta sake furta mishi wannan kalmar ta so. "Dama na sani wanda kika faɗa ma subutar baki ne, ba wani so na kike yi ba Khadija, ban ga amfanin raunata 'yar mutane da kika yi ba dan ta nuna tana so na," ya faɗa yana janyewa daga riƙon da ya yi mata. Ƙanƙame hannun shi ta yi ta daɗa shigewa jikin shi tana kokawa da numfashinta. Ta rasa ta yadda za ta sake furta wannan kalma wadda a yanzu ta san ya zama dole ta furta shi. Shawara take ba wa kanta dole fa ta yakice wannan kunyar da ke cutar da ita. Tunda dama can ta sani ya sha nuna mata baya so, kunyar yana cutar da shi. Ita kanta wani lokacin takura take yi da kunyar, saboda sai ta yi niyyar yin wani abu da zai faranta mishi sai kunyar ta zo ta lulluɓe ta ta fasa. Ajiyar zuciya take ta saukewa akai-akai, sai kuma zuciyarta da ke harbawa da sauri-sauri. "Uncle," ta ce, sai kuma ta yi shiru. "Mommy, ba sai kin wahalar da kanki ba, ki yi baccinki, na san ba za ki iya ba. Tunda ba har cikin zuciyarki ba ne, faɗa kawai kika yi. Yarje min da kika yi za ki aure ni wannan lokacin, na san tausayi na kika ji kawai. Bayan haka kina tunanin idan na tafi ba lalle ba ne in dawo. Auren nawa da kika yi ma dan ya zo miki a bazata ne, saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni dai tunda kika amince kika zauna da ni ma na gode." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade